Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jaddada cewa rashin kishin ƙasa ne ummul aba'isin ƙalubalen tafiyar da mulkin Najeriya. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta Najeriya NULGE ta ce kusan jihohi 20 ba su aiwatar da sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000 ba. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Mahmud Yakubu ya yi kira da a samu haɗin kai mai ƙarfi tsakanin hukumomin zaɓe na ƙasashen yammacin Afirka. Daga ƙasashen ƙetare, Ivory Coast, ƙasar da ke kan gaba wajen samar da koko a duniya, ta ce za ta ƙara farashinsa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Fadar shugaban ƙasa ta ce ƙalubalen kasafin kuɗin Najeriya ya samo asali ne daga rashin sarrafa albarkatun ƙasa ba tare da bin tsarin da gwamnatin tarayya ke da shi ba. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya bayyana haka a ɗakin taro da ke fadar gwamnatin tarayya a Abuja. Shettima ya jaddada cewa rashin kishin ƙasa shine ummul aba'isin ƙalubalen tafiyar da mulkin Najeriya. Ya kuma bayyana sauye-sauyen da ake yi a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu wanda ke da nufin zurfafa riƙon amana da inganta ayyukan yi a dukkan matakan gwamnati. Daga cikin muhimman sauye-sauyen, Shettima ya bayyana yunƙurin samar da 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi a matsayin muhimmin abu wajen kusantar da mulki ga jama'a. Wakilinmu Umar Adam Rano ya gana da mai fashin baƙi kan harkokin siyasa da rayuwa, wanda ya ɗora batun mataimakin shugaban ƙasar a mizani.
To, na farko dai abin mamaki ne gaskiya, tunda yana ɗaya daga cikin jigon waɗanda suke gudanar da al'amura a ƙasar nan. Kusan ma za a iya ce masa shine mutum na biyu ta fuskar iko da gudanar da al'amura. To, kamata ya ce mun ga ɗaukar nauyi da gudanar da gudanarwa saɓanin ƙorafi. Irin ka irina mu ne kamata mu zo muna cewa ana abu ba daidai ba ko ga abin da ya kamata a yi. Amma mutum irin shi kamata ya yi mu ga yana ɗaukan alƙawurka kuma muna ganin ana tabbatar da su a zahiri. Amma maganar a dawo ana cewa ana ɗiban ma'adanai ko kuma ana gudanar da tasarrufi da harkar ma'adanan ƙasa ba a gwamnatance ba ko yadda ya kamata, shi ya san inda zai je ya kai ƙorafi, shi ya san yadda za a yi. Yadda muke magana da ku haka yake magana da shugaban ƙasa. Saboda haka kai tsaye mun ɗauka cewa zai fito ya ce shugaban ƙasa ya gaza yin abin da ya kamata, saɓanin ya ce masu mulki sun gaza yin abin da ya kamata ko kuma su sun gaza yin abin da ya kamata, domin gwamnatin su ce. Shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangare na gwamnatin. Ƙaru wallahi ma shi ne mutum na biyu. Saboda haka wannan maganar ta samu a fahimtar mu ba ta da wani tasiri a wajen manazarta, kuma ba za ta taɓa yin tasiri ba sai dai zubarwa da ƙasar nan ma mutunci. Yau a ce shugabannin ƙasashe suna ƙorafi, to iri na irin ka me zamu kenan in suna ƙorafi? Kaga babu abin da zamu kenan.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasar Faransa, inda ya jaddada musu irin sauye-sauyen tattalin arziki masu ƙayatarwa, damar kasuwanci mai faɗi da yanayin da ya dace da masu zuba jari yanzu a Najeriya a wani yunƙuri na gwamnatin tarayya na ƙara janyo jerin ƙetare na dogon lokaci. A sanarwar da Rabiu Ibrahim, mai taimakawa ministan kan harkokin yaɗa labarai, ya bayar, Idris ya bayyana ƙudurinsa na zurfafa dangantakar tattalin arziki da Faransa yayin da yake magana a taron kasuwanci na Najeriya da aka gudanar a birnin Paris a ranar Alhamis. Minista Idris ya gode wa kamfanonin Faransa da suka daɗe suna aiki a Najeriya saboda gudunmawar da suke bayarwa a sassa daban-daban na ƙasar nan kamar makamashi, ababen more rayuwa, noma, lafiya da masana'antu. Ya ce waɗannan sauye-sauyen tarihi na gina tattalin arzikin da ya fi gogayya da gaskiya da amfanar masu zuba jari. Suna mayar da Najeriya buɗaɗɗiyar ƙofar shiga kasuwanni ga masu saye na Afirka wanda ke bunƙasa ƙarƙashin yankin cinikin cikin 'yanci na Najeriya Afirka. Wasu daga cikin sauye-sauyen da ya yi nuni da su sun haɗa da daidaita tsarin musayar kuɗi, cire tallafin mai domin daƙile asara, tsarin farashin wutar lantarki da ya dace domin ɗorewar ayyuka. Ministan ya ce Najeriya tana da fa'ida ta musamman ga masu zuba jari kasancewarta mafi girman tattalin arziki a Afirka.
Yawan jama'a fiye da miliyan 220 kuma fiye da kaso 70 matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 35 da kuma shekaru sama da 26 na dimokuraɗiyya ba tare da katsewa ba. A yayin da a baya-bayan nan matatar mai ta Dangote ta ƙara sanar da ragin farashin man fetur, wakiliyar Muhasa Maryam Shafi'u Sabaru ta ji ta bakin jama'a kan ko sun fara jin tsarin ragin farashin man a rayuwar yau da kullum.
Muna ganin abubuwa da yawa, an ce yau mai gobe ya rage, jibi ya rage, amma transfer yanzu ma haka daga Wudil nake, abin da na biya naira 1,200 maimakon a ce 700 ko 600. Kuma kullum kai magana za su ce man fetur ya yi tsada, ya yi tsada. To mu gane wani al'amuran ba, ko a mu ne ko kuma dai yaya ne ko a gwamnati ne. Gaskiya a karkace ragin baya zuwa ga al'umma, grassroots na ƙasa kenan. Saboda mu yanzu mu san yaya talaka ya za a iya gane an rage mai ba a rage ba. To ɗazu ma mun tunato akan aje sau yanzu ne ke ce mun ai babur ɗin da aka sai shi naira miliyan kaza aka sai babur ɗin aka ba ruwansu kuɗin man fetur. So suna duba kuɗin mai ne, suna duba yawa kaji.
A magana ta gaskiya, babu wani shaida da yake nuna cewar ana rage wani farashin mai. Sakamakon in kana biyan 500 kuɗin da kake zuwa inda kake neman abinci, haka dawowarka 500 ɗin na haka za a ƙara kashewa. Dan ka nemi sauƙi ma, har mai tuƙin abin hawan zai nuna maka kamar kai baka san me tsadar rayuwar ba. Kuma ka ga wannan cikakken ƙalubale ne wanda ƙasa take ciki, shi yake kawo mana rashin ba a ganin ragi wanda aka ce gwamnati tana sassauta a kai. Amma ko a midiya mukan duba mu ga kuma ana samun ragin, amma ba tare da mun gan shi a aikace ba. Ya kamata gwamnati ta ruwa da tsaki ta ɗan sanar da mutane ta hanyoyin da za su gane.
Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta Najeriya NULGE, Alhaji Haruna Kankara, ya shaida cewar kusan jihohi 20 ba su aiwatar da sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ga ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman firamare ba. Shugaban na NULGE ya shaida haka ne a lokacin da yake amsa tambayoyin 'yan jarida kan batun mafi ƙarancin albashi. Bayan sanya hannu kan dokar sabon tsarin mafi ƙarancin albashi ta shekarar 2024, jihohi da dama ne suka fara aiwatar da dokar. Jihohin sun haɗa da Lagos, Rivers, Bayelsa, Niger, Enugu, Akwa Ibom, Abia, Adamawa, Anambra, Jigawa, Kano, Ogun, Kebbi, Ondo da kuma jihar Kogi da sauransu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da dokar albashi ta naira 70,000 a ranar 29 ga watan Yuli na shekarar 2024 bayan shafe watanni ana muhawara da ƙungiyoyin ƙwadago. Sabon mafi ƙarancin albashi na wata-wata ya ƙaru daga naira 30,000 zuwa naira 70,000 sakamakon matsin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar nan. Da yake ba da bayani kan halin da ake ciki, shugaban ƙungiyar NULGE ya ce a zahirin gaskiya muna fuskantar matsaloli da jihohi da dama. Kusan jihohi 20 ba su fara aiwatar da mafi ƙarancin albashin ba. Jihohin sun haɗa da jihar Sokoto, jihar Yobe, jihar Gombe, jihar Zamfara, jihar Kaduna, Imo, Ebonyi, Borno, Cross River, Abuja da dai sauransu. Wasu daga cikinsu sun yi alkawari amma sun kasa cikawa, inda ya yi fatan nan ba da jimawa ba ba za a warware. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa jihohi 30 da babban birnin tarayya Abuja za su fuskanci barazanar ambaliya mai tsanani a shekarar 2025, lamarin da zai iya shafar al'ummomi 1,249 a faɗin ƙasar nan. Wannan bayani ya fito ne daga Hukumar Kula da Koguna ta Tafkuna ta ƙasa NIHSA a ranar Alhamis, yayin ƙaddamar da hasashen ambaliya na shekara ta 2025 a Abuja. Ministan Ruwa da Tsaftace Muhalli Joseph Utsev ya ce ambaliya na daga cikin manyan bala'o'i da suka fi shafar al'umma a Najeriya, yana mai nuna damuwa kan yadda sauyin yanayi ke ƙara tsananta faruwar ambaliya a ƙasar nan. Jihohin da aka fi hasashen haɗarin sun haɗa da jihar Abia, Benue, Lagos, Bayelsa, Rivers da kuma Jigawa.
Hukumar NIHSA ta roƙi gwamnatocin jihohi da su ɗauki matakan gaggawa domin rage haɗarin da ambaliyar ka iya haifarwa, musamman gabanin lokutan damuna masu zuwa. Akan hakan ne wakiliyar Muhasa Humaira Tijjani Abdulkadir ta ji ta bakin al'ummar gari.
Ni abin da nake ba gwamnati shawara da kuma al'umma ƙasa gabaki ɗaya shine a hasashen da ainihin ita hukuma da ta fitar da shi cewa ana iya tunanin za a iya samun ambaliyar ruwa a wurare daban-daban. To matakin farko da ya kamata mutane su ɗauka shine, na farko, a daina zuba shara a cikin wurin da bai kamata ba, ma'ana kamar irin magudanar ruwa, a daina zuba shara a wurin. Na biyu kuma, duk inda ya kamata a je a zuba shara, a kai shara wuraren, saboda akwai lokacin da mutane suke ɗiban shara sai su je su kai ta inda bai dace ba su zuba. Wani ma za ka gani hanyar ruwa ƙarama ce, ya zo ya buɗe ya zuba shara wadda take a rufe. Kaga wannan duk bai kamata ba. Wannan abubuwan suna taimakawa wajen kawo ambaliyar ruwa. Na biyu kuma, akwai wuraren da ruwa yana wucewa, an zo an yi gine-gine a wurin akan hanyar ruwa. To idan fa ruwa ya tashi fa, shi fa ba a rufe mai hanyar ruwa. Dole duk lokacin da ya yawa gabaki ɗaya zai ambaliya, sai an fito mai da hanyar ruwa ya samu wucewa. So na uku kuma, ya kamata a ce tun kafin lokacin ya yi mutane su ɗau aniyar gabarar gyara, saboda bayan da za a ce ka san damuna za ta zo, ba za ka yi ƙoƙari ka ɗau aniyar gyara ba sai lokaci ya zo, kuma sannan ka zo ka ce ai kaza da kaza, gwamnati ba ta yi ma komai ba.
Ni abin da nake ganin zai kawo natija a cikin wannan abin shine, kamar misali da kaga a Borno, tun kwanaki masana sun yi magana akan cewa ambaliyar da ta faru akan a Borno, cewa kafin ta faru su masana sun duba cewa shi wannan wajen zai yi ambaliya. To abin da ya kamata shine gwamnati ta dinga bibiyar irin wayannan masanan domin su dinga dudduba abubuwan da yake faruwa, kamar misali wajen magudanan ruwan.
So to gaskiya dai mun ci karo da wannan bayani haka ɗazu a social media muke gani. To ba abin da za mu ce dai, abu na farko sai dai mu ce Allah ya kiyaye, a fara yin addu'a. Sannan abu na biyu kuma, mutane ya kamata su ɗau dukkan matakan da ya kamata su ɗauka, irin wayanda gwamnatoci za su fito da shi, tsarurruka na tsaftan muhalli da share magudanan ruwa da abubuwa makamantan haka. Sannan a ɓangaren gwamnati kuma, abin da ya kamata ta yi shine, tunda da daɗewa mutane suna ta magana akan irin abubuwan da suke faruwa a yankunan su, musamman ƙauyuka inda suke fama da zaizayar ƙasa da makamantan irin wayannan abubuwan. Su irin wayannan abubuwan in suka zo a irin wannan yankin, gaskiya su yanayin yana tsananta, yana yin tsanani a gare su. Ya kamata gwamnati ta ɗauka irin matakan da ya kamata ta ɗauka domin irin wayannan mutanen su su samu sauƙi sosai. A cikin gari kuma, irin magudanan ruwa da inda ake tara shara haka ba kai ba gindi, ya kamata gwamnati ta taimaka ta kawo motoci a kwashe shara, a samar da guri inda za a riƙa tattara ta guri ɗaya, ba a riƙa barinta tana hawa tana toshe magudanan ruwa ba. Duk hakan yana taimakawa.
Gwamnatin jihar Legas ta sanar da rufe wasu kasuwannin jihar 13 sakamakon saɓa doka kan zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba. A cikin wata sanarwa da kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa na jihar Tokunbo Wahab ya wallafa a shafinsa na X ranar Juma'ar nan, ya ce matakin ya zama wajibi domin tsaftace muhalli da inganta lafiyar al'ummar jihar. Kwamishinan ya ce an ɗauki matakin ne bisa la'akari da dokokin kare muhalli na jihar da aka yi wa gyaran fuska shekarar 2027 da nufin tabbatar da zuba shara a wuraren da suka dace da abin da dokokin gwamnati. Mafi yawan kasuwannin da aka rufe na yankunan Ketu da Mile 12, waɗanda aka rufe jiya da daddare saboda ci gaba da saɓa doka, ciki har da zuba shara a kan hanyoyi da manyan titunan jihar. Aƙalla shaguna 12 sun ƙone ƙurmus sakamakon gobarar da ta tashi da daddare a Agundi Gate da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Lamarin ya faru ne a daren Alhamis a ginin Block A na kasuwar siminti ta Mayegun a Araromi, kamar yadda hukumar kashe gobara ta jihar Oyo ta tabbatar. Shugaban hukumar Akinyemi Akinyinka ya bayyana cewa jami'ansu sun sami kiran gaggawa da misalin ƙarfe 11:02 na dare, inda nan take suka tura wata ƙungiyar jami'anta ƙarƙashin jagorancin CPS Jimo. Da isarsu sun tarar da shagunan da dama na ci da wuta.
Amma cikin gaggawa suka daƙile yaɗuwar gobarar zuwa sauran shagunan da ke kusa. Akinyinka ya bayyana cewa gobarar ta samo asali ne daga wutar lantarki mai ƙarfi. Ya ƙara da cewa an kare dukiyoyi da darajarsu ta kai dubban miliyoyin naira a kasuwar, duk da cewa shaguna 12 sun ƙone baki ɗaya. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta adireshinmu na intanet at muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Mahmud Yakubu ya yi kira da samu haɗin kai mai ƙarfi tsakanin hukumomin zaɓe na ƙasashen da ke yankin yammacin Afirka. Shugaban hukumar ya yi wannan kiran ne yayin da yake gabatar da jawabi a taron gaggawa na taron majalisar gudanarwar cibiyar hukumomin zaɓe na ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, da aka gudanar a Banjul, Gambia. Ya kuma yaba wa shugabannin yanzu na ECONEC bisa ci gaba da tabbatar da cewa cibiyar tana aiki kuma tana da muhimmanci. Mahmud Yakubu ya kuma yaba wa jami'an cibiyar da suka gabata da suka taka rawa wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya a ƙasashensu da kuma a nahiyar Afirka. Sai dai shugaban ya yi nuni da cewa wasu ƙasashe guda huɗu a yankin sun samu koma baya a mulkin dimokuraɗiyya tun daga taron ECONEC na shekarar 2017 da aka yi a Sierra Leone. Don haka shugaban ya buƙaci abokan aikinsa da su tabbatar da ingancin zaɓuɓɓuka domin inganta tsarin mulki a ƙasashensu. Sannan ya shaidawa majalisar cewa wannan shine taron ECONEC na ƙarshe da zai halarta a matsayin shugaban INEC, domin ƙarshen wa'adinsa zai kasance a shekarar nan. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya bayyana cewa ba shi da wani shirin barin APC duk da rikicin cikin gida da ke ci gaba da wakana a cikin jam'iyyar. Jihar Benue na ɗaya daga cikin jihohin da APC ke fama da rikicin shugabanci, inda jam'iyyar ta rabe gida biyu. Gwamnan ya ce ba zai je ko ina ba, yana mai zargin masu yaɗa jita-jitar ficewarsa daga jam'iyyar da neman tayar da zaune tsaye a jihar. Gwamna Alia ya ce ya bar aikinsa na limamin cocin Katolika bayan shekara 35 domin ceto jihar daga halin taɓarɓarewa. Ya ce ya shiga siyasa ne domin gyara jihar Benue da dawo da martabarta. Ya bayyana cewa gwamnatinsa na aiwatar da manyan ayyuka kamar gina tituna masu tsawon fiye da kilomita 300 bayan albashi da fansho da tallafawa manoma da kayayyakin noma da tabbatar da tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa na sanar da matasa 'yan asalin jihar da suka samu nasarar shiga aikin ɗan sanda a matsayin Police Constables na shekarar 2022 da 2023 da su hallara a shalkwatar rundunar da ke Dutse. Sanarwar ta nemi su bayyana a hedikwatar 'yan sandan daga yau Juma'a 11 ga watan Afrilu da misalin ƙarfe 5 na yammaci zuwa Asabar 12 ga watan Afrilun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 9 na safe don kai su inda za su karɓi horo. Sanarwar daidai ta shafi dukkanin waɗanda suka sami aikin a faɗin jihar ta Jigawa ba tare da cewa lallai sai ranar da aka ce su je makarantun ba da horo ba. Wato 12 zuwa 19 ga watan Afrilun shekarar 2025. An gurfanar da wani mutum a gaban kotun majistare ta 17 a Kano bisa zargin shi da karɓar kuɗi a hannun wasu fursunoni da alkawarin cewa zai fitar da su daga gidan yari. Ana zargin wanda ake tuhumar Kabiru Ahmad da karɓar jimillar kuɗi naira 610,000 daga Abdulmuktar da Bilkisu Shehu da kuma Muhammad Yahaya da sunan zai yi musu aiki a sako su daga gidan yari. Lauyar masu gabatar da ƙara Barista Sadiya Sabo ta tuhumi mutumin da laifin damfara da kuma cin amanar da aka bashi. Wanda ke tuhuma ya amsa laifin, amma ya bayyana cewa ba shi kaɗai ya aikata wannan haramtaccen aiki ba. Mai shari'a Hudu Haruna ya bayar da umarnin miƙa wanda ake zargi ga 'yan sanda domin ci gaba da bincike, kuma ya ɗage shari'ar zuwa 20 ga watan Afrilun da muke ciki. Daga ƙasashen ƙetare, Ivory Coast, wadda ta kasance kan gaba wajen samar da koko a duniya, ta ce za ta ɗauki matakan da za su ƙara farashin, inda har harajin da Donald Trump ya lafta mata ya fara aiki. A makon jiya ne shugaban na Amurka ya fitar da sanarwar cewa an sanya wa Ivory Coast harajin kaso 21 kan kayayyakinta da take shigarwa ƙasarsa. Sai dai a ranar Laraba ne Trump ya sanar da cewa an dakatar da wannan mataki, amma na wucin gadi da zai ɗauki tsawon kwanaki 90. Da yake tattaunawa da manema labarai a birnin Abidjan, ministan noma na ƙasar Kobenan Kouassi ya buƙaci Amurka da ta sake yin nazari kan harajin da ta laftawa ƙasarsa. Kouassi ya ce idan har Amurka ta laftawa kayayyakinsu da suke shigarwa ƙasar haraji, shakka babu za su ƙara farashin koko, kuma matakin masu zai haifar da tsadarsa. Ivory Coast na fitar da tan tsakanin 200,000 zuwa 300,000 na koko zuwa Amurka a kowace shekara. Kouassi ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ƙarfafa dangantakarta da ƙasashen Turai, musamman idan aka ƙi amincewa da kayayyakinta a Amurka, inda za ta koma sayar da su a ƙasashen Turai. Ƙasashen Afirka na neman mafita ta hanyar aiwatar da wasu dabaru da za su hana nahiyar illatuwa daga sabon tsarin ƙarin haraji na ƙasar Amurka. Shugaban Amurka, wato shugaban ƙasar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, ya ɗauki babban mataki, ya sanar da janye duk wani haraji daga kayan da ake shigarwa ƙasar daga Amurka domin haɓaka kai kayan Amurka ƙasar da kai na ƙasarsa zuwa Amurka. A ƙarƙashin sabon tsarin Trump, Zimbabwe na fuskantar ƙarin kaso 18 na haraji. Amurka ta ce sama da ƙasashen duniya 50 sun tuntuɓi gwamnatin Trump da ta sulhunta kan ƙarin haraji, wanda ke bayyana tsananin damuwa a kowane yanki da kuma babban sauyin da za a samu a fagen kasuwancin duniya. To gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa Shettima ya jaddada cewa rashin kishin ƙasa ne ummul aba'isin ƙalubalen tafiyar da mulkin Najeriya. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta Najeriya NULGE ta ce kusan jihohi 20 ba su aiwatar da sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 ga ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman makaranta ba. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Mahmud Yakubu ya yi kira da a samu haɗin kai mai ƙarfi tsakanin hukumomin zaɓe na ƙasashen da ke yankin yammacin Afirka. Daga ƙasashen ƙetare, Ivory Coast, wadda ta kasance kan gaba wajen samar da koko a duniya, ta ce za ta ɗauki matakan da za su ƙara farashinsa in dai har harajin da Donald Trump ya lafta mata ya fara aiki. Labaran kenan a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku. Sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.